بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin da masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke cikin garin Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 129 ko? 129. Ko muna cikin babu fadlil hubbi fillah wal hathi alai. Mun tsaya ƙarshen babin da ke bayanin falalan kaso mutum don Allah da kwaɗaitarwa akan hakan ne. Za mu tashi an Abi Karima al-Miqdad bin Ma'adi Yakrib, haka ne? An Abi Karimata al-Miqdad bin Ma'adi Yakrib radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza ahabba ar-rajulu akhahu falyukbirhu annahu yuhibbu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wani hadisin daga Abu Karima shine al-Miqdad bin Ma'adi Yakrib radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: idza ahabba ar-rajulu akahu, idan mutum ya so dan uwansa, wato dan uwansa musulmi kenan, sai Allah ya hada ka da wani sai ka ji kana son sa, to falyukhbirhu, ya bashi labari, annahu yuhibbuhu, cewa yana son sa. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya turo hadisin, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa qala hadisun hasan, kuma ne hadisi ne wanda yake ingantacce. Wato in kana son mutum ka bashi labarin cewa kana son sa, saboda hakan din yana ƙara kuma soyayya. Idan da bai fahimce ka ba ko yana ganin kaman baka damu da shi ba, to yanzu ya san cewa kana son sa, kuma shi ma sai ya ji ya ƙara son ka, ko da da yana son ka. In da baya son ka sai ya ji yana son ka. To shi yasa ba da labarin yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don faɗan wannan kalman kawai ta isa ta jawo zuciyar mutum zuwa gare ta isa ta jawo soyayyansa ko soyayyanka zuwa gare shi. Wani ina son ka saboda Allah, musamman in ka ce saboda Allah, ka ce inni uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah, to dole ya ji wani ɗan sanyi a zuciyansa, dole kuma ya ji cewa wato ainihin yana son ka. To shi yasa manzala sa ya ce to idan kana son dan uwanka ka gaya masa. Idan kana son budurwa kana gaya mata ai in kana neman aure, to kaga wannan don ka jawo soyayyanta ne. To haka ne kana son namiji ma mutum sai ka ce wane ina son ka saboda Allah, wala zai ji wani sanyi a ransa. To sai ce wa an Mu'adh radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akhadha bi yadihi, ko akhadha ne ko akhadha bi yadihi wa qala: ya Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka, thumma usika ya Mu'adh, la tada'anna an taqula la tada'anna fi duburi kulli salatin taqul: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. حديث صحيح رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi da Nasa'i kuma da isnadi wanda yake ingantacce. Yace wa an Mu'adh radiyallahu anhu, daga Mu'adh bin Jabal Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akhadha bi yadihi, manzo Allah sallallahu alaihi ya riƙe hannunsa, wa qala, ya ce ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka, wallahi ina son ka. Ana babban lamari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi ya riƙe hannunka, ko bai ce komai ba ka san yana son ka kenan, kuma ya daraja ka, ya girmama ka, ya tausaya maka. To haka nan in ya ce ina son ka, ko wani ne daban ma ya faɗa zaka ji daɗi. Yace ina son ka, to ballantana manzon Allah sallallahu alaihi. Sannan kuma ya ƙara da rantsuwa ya ce wallahi inni la uhibbuka, na rantse da Allah tabbas ina son ka. Ga rantsuwa ga lamul qasam. To ne yana maka matsayin Mu'az bin Jabal a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa yake son sa?
Saboda nitsuwansa, saboda son addininsa, saboda iliminsa da sauransu. To sai ya ce thumma usika ya Mu'az, sannan zan maka nasiha ya Mu'azu. A sai mai son ka shi zai maka nasiha, shine ma'ana zan maka wasici. Al'amrul mu'akkad, umarni mai ƙarfi shine wasiya. Yace zan maka wasici, zan maka nasiha. La tad'anna fi duburi kulli salati, kar ka bari a ƙarshen kowace sallah ta ƙulu ka dinga cewa, a wata riwayan an ta ƙula, ka ce Allahumma inni ala zikrika, ya Allah ka taimake ni a bisa ambatonka, wa shukurika da yi maka godiya, wa husni ibadatika da kuma kyakkyawar ibadanka. Ya Allah ka taimake ni a bisa ambatonka da yi maka godiya da yi maka ibada mai kyau. Yace ƙarshen kowace sallah kar ka manta sai ka faɗi wannan, ƙarshen tahiya ko bayan ka sallame, zai iya ɗaukan duka biyu. To wannan abubuwa guda uku da manzo sama yayi wa Mu'az bin Jabal wasiya da su manya-manyan abubuwa ne. Farko, Allahumma inni ala zikrika, Allah ka taimake ni akan ambatonka. Kina idan Allah bai taimake ka ba, ba za ka iya yin zikiri ba, ba za ka iya yin ibada ba, ba za ka iya kaucewa wani sabon Allah ba. Saboda haka dole ka nemi taimakon Allah, kamar yadda Ubangiji ta yake cewa wasta'inu bis sabri was salah. Ku nemi taimakon Allah subhanahu wataala da sababin haƙurin da kuke da sallar da kuke. Kuma shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Wato babu dabara wajen kaucewa sabon Allah, babu ƙarfi wajen yin wani abu na da'a wa Allah ta'ala illa billahi, sai da taimakon Allah. La haula amma ma'siyatillah wala quwwata ala ta'atillah illa bi aunillah. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Wanda manzala sa yake tambayan sahabbansa ya ce ala adullukum ala khanzin min kunuzil janna, ba zan tambaye ku, ba zan nuna muku wata taska daga cikin taskokin aljanna ba, sito sito na kayayyakin aljanna. Suka ce nuna mana, sai ce la haula wala quwwata illa billah. Saboda idan kana faɗa kana neman Allah ya taimake ka ne ka zama mutumin kirki, bawan Allah mai kaucewa sabon Allah, mai yi wa Allah da'a abin da yake so kullum. Shi yasa ka dinga faɗan la haula wala quwwata illa billah. Wannan zai taimaka maka wajen tabbata akan shari'a, sannan zai taimake ka kuma wajen wato yaye maka bakin ciki da damuwa, don ka nuna baka da dabara, baka da wayo, baka da ƙarfi, sai idan Allah ne ya taimake ka. To Allah ko sai ya taimake ka, tunda ka mai da lamarin izuwa ga fahari cewa shi mutumin kirki ne, a shi mai sallah cikin jam'i, shi mai karatun alqur'ani, shi mai zikiri daka ne, shi mai kaza ne. A'a, ba za ka alfahari da wannan ba, don da taimakon Allah ne ka samu kanka a cikin hakan. Da Allah bai taimake ka ba, ba za ka iya yi ba. Shi yasa Allah ta ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Abin da ya wajaba shine ka gode wa Allah ta'ala, ka tausaya wanda shi kuma baya yi, ka ji tausayin sa. To da ya ce ala zikrika, a bisa ambatonka, wannan zikiri bi jami'i ashkalihi, zikirin kala kala ne. Akwai zikiri mai ma'anan furta wasu lafuza wanda manzala sa sama ya faɗi wata falala wajen faɗansu, kamar irin su la ilaha illallah, la ilaha illallah, irin su subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, da yi wa manzala sama salati da makamancin irin wannan, irin su la hawla wala quwwata illa billah. Kai ta maimaita wannan zikiri ne. Wannan zai ƙara maka imani, zai ƙara maka kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda Laraba sun ce man ahabba shay'an akthara min zikiri. In kana son abu zaka yawaita ambatonsa, to in kana son Allah zaka yawaita ambaton Allah subhanahu wataala. Sai zama koyaushe kana tare da Allah, kana ganawa da Ubangiji subhanahu wataala. Idan zaka yi zikirinka kuma sai ka yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka shigar da bidiyoyi a ciki. In ka shigar da bidiyoyi kuma to Allah ba ruwansa da bidi'a. Ka yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi kuma ya tsara wa al'ummarsa. Wannan nau'i ne na zikiri. Sannan akwai zikiri mai ma'anan ka tina Allah ta'ala yana son abu kaza ko ya ce a yi sai ka yi. Ka tina Allah baya son kaza ko ya hana kaza sai ka bari.
To shi ma zikiri ne, ma'ana tinawa da Allah kenan. Tinawa da Ubangiji subhanahu wataala shine tina umarninsa da haninsa. To wannan shine yafi muhimmanci a kowane zikiri. Amma in kawai kana ta aikata abubuwa na sai ka ƙi yin sa. Ko lokacin da zaka yi aure ka tuna Allah yana son abun nan, ka ƙara samun ƙarfin gwiwa ka yi. To wannan shine babban zikiri. Shine babban zikiri. Aqimi salata li zikiri. Sallah ma kana tsaye da ita don tina Allah ta'ala ce ayi sallah ne. To kaga wannan galibi yan bidi'a ba sa fassara zikiri da irin wannan. Kuma shine ainihin muminai an ambaci Allah zukatan suke tsorita. Aka ce ka ji tsoron Allah. Kaga gargaɗi yake maka, ai ba cewa aka yi la ilaha a gaban ka ko su ba, ka ji tsoron Allah. Ko a ja maka aya ta Alqur'ani, a maka wa'azi, a maka gargaɗi, kaga an ambaci Allah kenan. Allah baya son kaza, Allah yana son kaza. To sai ka ji hankalinka ya tashi. To wannan shine zikiri, wannan nau'i na zikiri. Sannan akwai zikiri mai ma'anar duk ibada gaba ɗayanta. Kowace ibada sunanta zikirin Allah. Nafila za ka yi, in farilla, in karatu alqur'ani, ai ka tina Allah yana son abin da yake saka ke. Shi yasa ibadan Allah ranar Juma'a, ku tafi zuwa ga zikirillah, ambaton Allah. Me za ku je ku yi? Sallah, sallan Juma'a. Sallan Juma'a ake yin aje Juma'a, ba zikiri ne na baki ba. So saboda haka kowace ibada zikirin Allah ne. Kace Allahumma a'inni ala zikrika, ma'ana Allah ka taimake ni a bisa bauta maka. Ka taimake ni a bisa kaucewa sabon Allah. Ka taimake ni a bisa yi maka da'a. Ka taimake ni wajen zikiri na lafazi ne ta yi ba dare ba rana. Kamar yadda manzo sun ce la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Kada harshen ka ya gushe yana mai ambaton Allah. Mai bi mata kuma samar da kai da bayan da babu kai. Mai bi mata da yayi ni'matallahi la tusuha. Ba za ka yi lissafa su. To ko iya wannan misali Allah ya samar da kai bayan da babu kai, kuma yayi ka mutum bai yi ka dabba ba, yayi ka mai hankali ba mahaukaci ba, sannan yayi ka musulmi ba kafuri ba. To duk talaucin da kake fama da shi da wasu damuwoyi na rayuwa, to wayannan manya-manyan ni'imomin in ka tina su sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. Ka ce na Allah na gode maka. To godiyan kuma ashukur ana yin ta da harshe da gabbai da kuma wato ainihin zuciya. A zuciyanka ka ji Allah ya maka wannan ni'iman ka gode masa. Sannan ka faɗa da bakinka alhamdulillah. Shi yasa Qur'ani ya buɗe da alhamdulillahi rabbil alamin. Ka gode wa Allah. Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Wa alhamdulillah ala kulli hali in kana cikin masifa. Zaka dole ka gode wa Allah ko a bakin kura kake inji Bahaushe. Wato kura yana ƙoƙarin cinye ka. To zaka ce alhamdulillah. To sannan bayan nan kuma gabanka su gode wa Allah, shine mukafa'a kenan. Manzo sun ya ce man sana ilaikum al-ma'rufa fakafi'uhu. Duk wanda ya maka alheri to kai masa wani abu kai ma ka nuna ka ji daɗin abu. To Ubangiji ta Allah ya halicce ka sai ka bauta masa. Shi ke azirta ka. Shi ke sa maka farin ciki da walwala. To ka gode masa. Shi yasa ce anishkur li wa liwalidayka. Ka gode min ka gode wa iyayenka, ma'ana ka bauta min ka kyautata wa iyayenka. Ka kenan hadda gabbai su ma suna godiya. Shine ya ce afadatkumun na'ama'u minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamir al-muhajjaba. Abubuwa guda uku sun fa'idantar da ku ni'imomi. Wato sun fa ni'imomin da kuka min sun fa'idantar da ku abubuwa guda uku: hannuna da harshena da kuma zuciyata. Gode muku da gabbaina, in gode muku a harshena, in gode muku a zuciyana. To wannan shine godiya. To shi godiya wa Allah ta'ala, in Allah bai taimake ka ba shi ma ba za ka iya yi ba. Akwai wanda Allah bayan ni'iman da ya musu na imanin da na samarwan da na hankalin da na lafiya, akwai na wadata da na shugabanci, amma ba sa iya godewa Allah akan wannan. Kullum a cikin kokawa suke. Shi yasa ka roki Allah ta'ala ya taimake ka a bisa gode masa. Kuma gashi Allah ta'ala ce wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ta'ala shi ne ya ce in kun gode min zan ƙara muku ni'imomi na. Idan kuma kuka buturce min kuka ki godewa, azaba na mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne. Wato ma'ana zan azabtar da ku. Shi yasa za ga wani yana cikin wadata ma yana cikin wahala saboda bai godewa Allah ba. Da yana godewa Allah zai zama yana cikin walwala. To.
Kaga in Allah bai taimake ka ya baka godiya a zuciyanka ba da wadatar zuci ba, to zaka sha wahala a duniya. Zaka sha wahala. Ka gode wa Allah a zuciyanka da gabanka da kuma bakinka. Kuma Allah sai ya ƙara maka, saboda babu wata ni'ima da zaka samu a duniya face Allah ne ya baka ita. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuka samu daga Allah ne, kuma fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wani ni'imomin ne za ku ƙaryata ku ce ba Allah ba ne ya muku? Ba ka isa ba. Ka ce kai wa kanka, Allah ne mai yi, lafiya Allah ya baka, arziki Allah ya baka, shi ya halicce ka, shi yake baka numfashi da imanin da kake da shi, da kwanciyar hankali, duka Allah ne maka, wanne zaka karyata? Baka isan ka ba. Shi yasa aljani suka ce wala bi shay'in min ni'matika rabbana nukazzibu wa lakal hamd. Ba za mu karyata komai na ni'imomin ka ba ya Allah, godiya ta tabbata a gare ka. Manzo sama ya ce sahabbansa su ma su faɗi haka. To ka roki Allah ta'ala ya taimake ka a bisa yi masa godiya. Mai godewa Allah daban yake, kuma mumini mai imani sosai shi yake samun wannan. Shi yasa manzon sama ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa bil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Mamaki al'amarin mumini, al'amarin mumini duk gaba ɗayansa alheri ne, ba wanda yake da wannan sai mumini. In alheri ya same shi ya gode wa Allah, hakan sai zama masa alheri. Wata ni'ima ta same shi ya gode wa Allah, sai zai masa alheri. Idan wani bala'i ya shiga ko masifa yayi haƙuri, hakan din ma sai zai masa alheri, a bashi ladan haƙuri. Wannan mumini shi yake da wannan. In aka ce mumini ba na nufin musulmi ba, musulmi kawai ba, a'a, mumini mai imani sosai, musulmi mai imani sosai shi yake gano haka. Amma wasu musulman babu godiyan Allah tare da su, babu haƙuri a tare da su. To kaga in an ce wa mutum mumini galibi daɗi ne akan me? Akan kasancewansa musulmi, ko su siffofi da ya siffantu da su. Duk da wani lokacin an ce mumine musulmin ma ya shiga. To amma mai irin wannan halin, mai haƙuri akan masifa, mai godewa Allah akan ni'imomin da Allah ya masa, to sai mumini bawan Allah, musulmi bawan Allah, mai amsa sunan mumini. To sai ce wa husni ibadatika, da kuma kyakkyawan ibadanka. Ya Allah ka taimake ni a bisa kyakkyawar ibadanka, wato a bisa yi maka ibada mai kyau. Wannan ma sai Allah ya taimake ka. In ba haka ba za ka ga kub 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 kawai, za ka zo ka yi ta babu kyau. Sai Allah ya taimake ta, ka yi ta yadda Allah yake son ta kuma ya yarda da ita, yadda Allah yake son ta yarda da ita. Idan sallah ne, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Azumi haka, aikin haji haka, li ta'khudhu anni manasikakum. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. So da ka kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai akwai masu ibada da yawa, amma da yawan su kuma zaka samu ba kyakkyawan ibada suke yi ba, ba kyakkyawan ibada ba ne. Ko dai ka sa bidi'a a ciki, kamar yadda yan bidi'a suke yi, gashi ana zikirin amma an bata shi da bidi'a, ko kuma ya zamana babu ikhlasi a ciki. Ko da ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, in ba don Allah kake ba, wannan ba ibada ce mai kyau ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala a suratul Tabara, suratul Mulki, ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarrabe ku wa yafi kyan aiki, waye aikin sa yafi kyau. Shine Fudail bin Iyad ya ce ai aswabuhu wa akhlasu, wane ne aikin sa yafi zama daidai, waye aikin sa yafi tsarki. Sai aka ce to me ma'anan yafi zama daidai, yafi zama tsarki? Yace idza kana al-amalu khalisan wa lam yakun sawaban la yaqbalu Allahu azza wa jalla hatta yakuna sawaban, wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan la yaqbaluhu Allahu ta'ala hatta yakuna khalisan wa sawaban, wal khalisu ma kana lillah was sawabu ma kana ala sunnah. Yace in kai aiki mai tsarki Allah bai zai karɓa ba sai in ya zama daidai, ya dace da shari'a. Idan kai shi daidai din kuma Allah bai zai karɓa ba sai ya zama mai tsarki. Yace aiki mai tsarki shine ko tacaccen aiki shine wanda aka yi don Allah, wanda ya zama daidai kuma shine wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu duk wanda ya ibada ne ta zama akwai ikhlasi, akwai dacewa da sunna, ba kowa ba ne. To don ibadan ka ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zama na tsakani da Allah kai, to ka samu husnu ibada, ibada mai kyau. To shi yasa manzo sama ya ce Mu'adh bin Jabal ya ci gaba yayi ta addu'a Allah ta'ala ya bashi kyakkyawar ibada, ya bashi kyakkyawar, ya taimake shi akan kyakkyawar ibada.
To kaga duka wani abubuwan sai ka roƙa. Wannan addu'an a ƙarshen kowace sallah ta farilla ake yi, ƙarshen tahiyya. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ko bayan ka sallame, kaga ba ta da wahalan haddacewa. To don zai zama kullum kana yi kowace bayan kowace sallah ko ƙarshen kowace sallah za ka yi, kuma tare da halarto ma'anan da neman Allah ya taimake ka akan yi masa zikiri, akan ambatonsa, akan ainihin abin nan gode masa da masa ibada kyakkyawa, insha Allah Allah zai karɓi addu'anka. Sai ka shiga layin bayin Allah waɗanda ba sa mantawa da Allah subhanahu wataala, kullum suna ambatonsa, suna tare da shi, waɗanda ba sa buturcewa Allah, wanda suke gode masa koyaushe, waɗanda suke bauta masa da kyakkyawan ibada da ikhlasi da kuma yadda shari'a ta ce ayi, saboda Allah ya amsa addu'anka. Ka dinga yin wannan addu'an a koda yaushe, tana da muhimmanci. Hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم فمر به رجل فقال: يا رسول الله، إني لأحب هذا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أعلمته؟ قال: لا. قال: أعلمه. فلهقه فقال: إني أحبك في الله. فقال: أحبك الذي أحببتني له. رواه أبو داود بإسناد حسن. Wannan hadisin Anas bin Malik, Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce. Yace wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya yarda da shi, anna rajulan kana inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya kasance a wajen, inni la uhibbu hadha, ya ce wallahi ina son wannan, ni ina son wannan mutum, wannan mutum yana burge ni, ina son sa, ina son sa. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa: a'lamtahu, ka gaya masa ne, ka sanar da shi cewa kana son sa? Qala la, sai ce wallahi ban gaya masa ba. Yace ban gaya masa ba. Qala, sai manzo sama sai ya ce masa: alimhu, ka gaya masa, je ka gaya masa kana son sa, saboda hakan zai ƙara mai danƙon soyayya tsakanin su. Yanzu yana son ka bai ka sani ba, sai ran da ya zo ya gaya maka ya ce wallahi wani ina son ka saboda Allah, to sai ka gane cewa masoyinka ne. Amma kila dama kana masa ganin ko baya son ka ma, ko kuma soyayya yar karama ce, don baka zauna da shi ba bare ka gano ta, kana nesa da shi, amma kana nesa da shi nan zuciyarsa yana tare da kai. To ran da ya ce maka wane ina son ka saboda Allah, ko ya rantse ce wallahi wane ina son ka saboda Allah, to sai ka ji lallai shi masoyinka ne. Manzo sun ya ce ka gaya masa, ya ce je ka gaya masa, je ka bashi labari. Falahiqahu, sai tashi je riske shi, ya sauri har ya same shi ya iso shi. Faqala, sai ce inni uhibbuka fillah, wallahi ina son ka saboda Allah. To sai su soyayyan sahabbai don Allah suke yi. Kaga cewa kawai yayi ya rasulullah ina son wani, bai ce don Allah ba, amma manzo sama ya gane saboda Allah yake son sa. Sai ce je ka gaya masa. Da ya zo sai ce inni uhibbuka fillah, ya ce ina son ka saboda Allah. Kaga ƙarshen soyayya kenan. Ina son ka ne shiru kila don dukiyarka ko saboda me, saboda za kana dan bani wani abu, kana dan taimako na, ko kuma ina son ka bani wani abu shi yasa nake son ka. Sai wannan soyayyan in ba a bakan ba sai ya zama me, babu ita, babu ita. Kamar kana son mace ne don ka aure ta, kaga in baka same ta ba dole soyayyan zai tafi ko. Kana son iyayenta don su baka ita, in ba su baka ita ba dole kuma soyayyan za ta me, za ta tafi. To haka nan kana son mutum don mulkinsa saboda ya taimake ka, idan yayi baka kamar yadda mawaƙa suke a da, Nabigatu Zubyan yana yabon Nu'man, yana yabonsa, yana yabonsa don ya ɗaukaka, ƙara ɗaukaka darajansa. Sai wata ran sai ya nemi to ya bashi wani abu mana na mulkin. Yace abal miski hal fil kasi fablun analuhu li anni ughanni منذ hinin wa tashrabu. Yace abal miski alkunya ne na Nu'man. Yace shin akwai ɗan abin da ya rage ne a wannan kofin giyan kaɗan bani? Yana nufin ma'ana a mulkin ka ko wani ɓangare da zaka ɗan sa ni a mulkin ka. Yayi kinaya ne. Yace saboda ina ta waƙa ina yabon ka kullum kullum, kai kuma kana ta shan wannan giyan baka bani, ma'ana kana ta more mulki.
Kana ta more mulki, ne kuma ina ta waƙa. Ka dan bani wani ɓangare mana na abun nan na mulki. To kaga a sai soyayya ba don Allah ba ne, saboda mulki ne. To shi ko sai bai bashi ba. Ai mawaki ne, an biya shi ladan waƙansa ko? An biya ka ladan waƙan ka, zaka zo ka ce ba baka wani mukami ba. Sai bai bashi ba. Da bai bashi ba sai dawo yana zagin sa. Yana cewa la tashtari al-abda illa wal asa ma'ahu innal abida la anjasu malaki. Saboda asalin sa bawa ne aka yanta shi, shi bai mulki ya ce kar ka sai bawa sai akwai sanda a tare da kai. Saboda bayi ba su da albarka, suna da bakirci. In za ka sai bawa to ya zama akwai sanda a tare da kaga zagin sa yake yi. Kaga a nan ya abun nan ɗinsa ya zage shi. Wanda wani yake cewa walau kana Abdullahi maulan hajautuhu walakinna Abdullahi maulal mawaliya. Da sarki Abdullah bawa ne da sai in zage shi a waƙa, sai dai shi bawan bawa ne. To ya zage shi kenan. Ya zage shi kenan. To saboda haka soyayya saboda Allah ita ce ake yabonsa. Amma uhibbu aba Marwana min ajli tamrihi wallahi wallahi laula tamruhu ma hababtuhu. Ina son Marwan, Abu Marwan saboda dibinonsa da yake bani, ba don dibinonsa ba wallahi ba zan so shi ba. To kaga saboda wani abun duniya ne kenan. To su sahabbai ba haka ba ne. Saboda haka manzon sa ya fahimci don Allah yake son sa. Saboda haka sai zai same shi din ya ce masa inni uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah. Faqala, shi kuma sai ya ce ahabbaka allazi ahbabtani lahu. Ubangiji ta'ala da ka so ni saboda shi, to ina roƙon ya soka. Ma'ana Allah ya soka saboda sona da kake saboda shi. Kaga wannan ita ce addu'an da ake yi wa duk wanda ya ce ina son ka don Allah. Sai ka ce ahabbaka allazi ahbabtani fi. Ya Allah ka so shi saboda sona da yake yi. Shine ma'anan wannan. To wannan riwayan ta zo da ahabbaka allazi ahbabtani lahu lahu. Kaga ya sa lam kenan ko? Can ya ce wa inni uhibbuka fillahi. Nan kuma da ya ce lahu kaga lillahi kenan. To duk ma'anan su ɗaya ne. Ina son ka saboda Allah. Shi yasa manzo sama a can ne yana ga Mu'azu inni la uhib wallahi inni la uhibbuka. A can hadisin da muka karanta na Mu'az bin Jabal wanda ya ce yana son sa ne ni uhibbuka lillah. Saboda haka lillahi, billahi, fillahi duk saboda Allah ne. To shi sai ya ce ahabbaka allazi ahbabtani lahu. Allah da ka so ni don shi ina roƙon ya soka. To amma akwai riwayan Imam Ahmad. Shi a riwayan Ahmad da ya ce ina son wannan mutumin saboda Allah, ina son wannan mutumin ya Rasulullah. To sai maza su sai ya ce ka gaya masa ne? Ce a'a. Sai ya ce qum fa akhbirhu tathbutil mawaddatu bainakuma. Tashi ka je ka bashi labari, soyayya za ta tabbata tsakaninku. To kaga a sai ba da labarin yana tabbatar da soyayya. To sai je ce masa inni uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah. Shi kuma sai ce masa ahabbaka allazi ahbabtani fihi, bai ce lahu ba. Allah da ka so saboda ni ya so saboda ka, duk ma'ana ɗaya ne. Ahabbaka allazi ahbabtani fihi ko ahabbaka allazi ahbabtani lahu, duk ma'ana ɗaya ne. Ma'ana wanda ka so shi don ni, wanda ka so ni don shi din, ina addu'a ya soka, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan hadisi yana nuna sanar da wanda kake so cewa kana son sa yana ƙara soyayya tsakanin ka gaya ma, musamman yana nesa da kai. Wani lokaci mutum yana kusa da kai kan zaka iya ganewa a aikace, zaka gane yana son ka tsakani da Allah. Amma yana nesa da kai ba lalle ne ka gane ba. Saboda haka sai ka gaya masa cewa ina son ka saboda Allah. Shikenan daga nan kuma soyayya ta kullu a tsakaninku, kamar yadda manzo sun ya ce sai a tabbatar, sai soyayya ta tabbata a tsakaninku. Babi na gaba, babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi wal hathi ala takhalluq biha wa sa'i fi tahsiliha. Babin da ke bayanin alamomin Allah yana son mutum. Alamati hubbillahi lil abd, alaman son Allah ga bawa, ma'ana alaman Allah yana son ka. Wal hathi ala takhalluqi biha, da kuma abuna afwan, alaman kana son Allah, alaman kana son Allah, ko da yake duka biyu ne, kana son Allah da alaman Allah yana son ka, duka an kawo a wannan babi. Wal ba'thu wal hathu aw wal hathi ala takhalluq biha, Da kuma kwadaitarwa a bisa ɗabi'antuwa da wa'annan ɗabi'un domin Allah ya soka. Wasu alamu ne in ka ɗabi'antu da su ko ka aikata su, to Allah zai soka. Wasa'i fi tasiliha, da kuma iya ƙoƙari wajen tabbatar da waɗannan alamomin. Domin Allah ya soka shine babban al'amari. Wani magabaci ce laysa shanu an tuhibba, innama shanu an tuhabba. Ba wai kana son Allah, wannan kan kowa zai iya faɗa ai ko? Kowa zai iya faɗa da bakinsa. To amma Allah yana son ka? Don in sai soyayyanka ta zama tsakani da Allah ne wacce kake wa Allah, sannan Allah sai ya soka. To Allah yana son ka? Wannan shine babban lamari. Shi yasa lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, bayan ba Tabuka ba afuwan, yaƙin Khaibar. Bayan an iso Khaibar kafin a shiga gari da daddare, manzo Allah sassama baya shiga gari ya afka musu da daddare sai gari ya waye. Shikenan sai ya ce kowa ya je ya kwanta. Amma gobe zan ba da tuta wa mutumin da yake son Allah, yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah yake son sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son sa. Shikenan aka kwana ana tattaunawa za a ba wannan tuta din. Hadisi ne shahararre. Wa za a bawa? Kulluhum yuhibbu an yuta. Kowa yana son a bashi, ba wanda bare so a bashi ba. Me yasa yake son a bashi? Saboda an ce duk wanda aka bawa Allah na son sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na son sa. Amma da cewa aka duk wanda aka bawa yana son Allah, to ai in ko ba baka tuta ba, in kana son Allah ka sani a zuciyarka. Gari ya waye aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana son a bashi. Kana ta gaba, in mutum da baya baya yake ma ya dinga matsawa ko za a hango shi a kira shi. Sai na Umar ya ce wallahi ma tamannaitu al-imarata illa yawma idhin. Ban taba burin shugabanci ba sai a wannan ranan. Na so a bani wannan shugabanci, a bani tuta, jagoranci mutane. To kowa aka zo aka haɗu gaba ɗaya, manzo sama ya leƙa, Abubakar za a bawa ne, Umar ne, Usmanu ne, wane ne. Manzo sama ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa, bai ga wanda zai bawa ba. Sai ce aina Aliyu, ina Aliyu bin Abi Talib, ina Aliyu yake, ban ga Aliyu ba. Sai aka ce ya Rasulullah ya shtaki ainai, idonsa na ciwo, idonsa na ciwo. Sai ce a ku je ku zo da shi. Sai aka je can inda ya kwanta, aka je aka gaya masa ya taho. To da ya zo sai manzon sama sai masa tofi a idon nasa, da ya masa tofi sai ya warke take. Haka manzon sama yake, mu'jiza ne tasa, da ya maka tofi shikenan. Yana mar tofi idon ya warke ya fiɗe ma lafiya. Kaman Qatada da kafurai suka buge shi, idon sa ya gangaro har kumatunsa, manzon sama ya mai da idon a inda yake yafi wancan makin, ya koma daidai. To shi ma haka sai aka mar tofi, to sai aka bashi tuta. Shikenan ya kama hanya, yana ya fara tafiya sai ya tsaya, sai ya ce ya Rasulullah akan me zan yaƙe su? Ya ce ka kira su zuwa ga shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. In sun yi imani ka ƙyale su, in ba su yi imani ba kuma wasta'in billahi wa qatilu, ka nemi taimakon Allah kawai ka je ka yaƙe su, kai tawakkali ga Allah ka kama yaƙe su. Kuma aka yaƙe su aka ci me? Aka ci galba. Manzo Allah sallama shine babban komandan yaƙi, amma nan ƙaramin komanda ne ko wanda aka bawa wato ainihin riƙe tuta. To wannan hadisin kaga ya nuna matsayin Sayyidina Ali, wannan hadisi ya nuna Allah yana son Sayyidina Ali, manzo sama yana son sa. To amma ba yana nuna kuma ya fi Abubakar da Umar matsayi ba, a'a, shi an bayyana nasa ne, amma Abubakar da Umar su ma suna da nasu hadisin da suke nuna Allah yana son su, manzo Allah sama yana son su. Amma ne Sayyidina Ali dai ya bayyana a wannan yaƙi na Tabuka, ai na Khaibar afwan. To Imam An-Nawawi ya ce qala Allah ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Suratu Ali Imran. Allah ta'ala ya ce qul ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, idan kun kasance kuna son Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, to ku bi ni, wato ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah dai so ku in kun yi haka, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, mai gafarta zunuban bayinsa, mai tausayawa kuma bayinsa ya sa su a rahamarsa. To ana aka ce ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi, in kuna da'awan kuna son Allah, to fa alaman son Allah shine ku bi ni, wato ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Imam Shafi ya ce to wannan ayan ƙalubale ce ga dukkan mai da'awan son Allah. Dukkan mai da'awan son Allah to a gani a ƙasa, a ga yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi shine alama. Kaga alama ne cewa kana son Allah in kana bin sunna.
In ko baka bin sunna kana bidiyoyi, to alama ne cewa baka son Allah. Domin in dai kana son Allah zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in kana sabawa Allah, kana saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ma alama ne na baka son Allah. Tasil ilaha wa anta tudhiru hubbahu, hadha muhalun fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Kana saba Allah kana riya cewa wai kana son sa, kana bayyana kana son sa. Yace wannan ba gaskiya ba ne. In son ka na gaskiya ne zaka bi Allah, ba zaka saba masa ba. Don duk wanda kake so zaka masa biyayya. Don ne kana son Allah zaka yi wa Allah biyayya. Haka idan kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka masa biyayya. Kenan son Allah ba a baki ba ne, son manzo Allah sallallahu alaihi ba a baki ba ne, a aikace ne. A gani a aikace. To yanzu mutum ne ka ce kana son sa, amma duk maganar da ya faɗa baka bi, duk abin da ya faɗa baka bi, baka damu da shi ba, kuma kana ta cewa kana son sa, kaga ƙarya ne wannan. Ƙarya ne. So da haka Allah ta'ala bai so ka saba masa ba. To kuma sai zama dumu-dumu kana cikin sabon Allah kuma ka ce kana son Allah, kaga baka son sa. Manzo Allah sa sama abun da yake so ka bi sunnansa, sai zama baka bin sunnansa kuma ka ce kana son manzo Allah sama, ta ina ka so shi? Ai sahabbai su ne babban samfur misali na son Allah da son manzo Allah sama. Sai za ka ga suna yi wa Allah da'a, suna yi wa manzon Allah sama. Duk ayan da aka saukar to za su yi aiki da ita. Duk hadisin da manzo sama ya faɗa za su yi aiki da su. In baka yi ba ma munafiki ake ganin ka, ko da mustahabi ne abu. To kaga alaman son Allah da alaman son manzon Allah sama shine me? Shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bi Allah, ka bi manzonsa. Shine alaman kana son Allah, kana son manzon sama. In ko da baki ne to ya zama irin son Allah Yahudawa ko? Suna da'awan Allah na son su. Yahudawa suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce wai su ne ƴaƴan Allah, su ne wayanda Allah yake so, su ne waliyan Allah. Allah ta'ala ce to me yasa zai azabtar da ku a lahira in ku masoyan Allah ne? Kaga a baki ne kenan ko? To shine wasu, shine yan bidi'a suka samu su ma a baki, a baki mu ne wane, mu ne waliyan Allah, mu ne na Allah. A'a, ka bari wani ya faɗa, ba kai ba, aikin ka ya nuna. Kar kai koda a ce da gaske ne hakan din ne, ai in ka fito ka faɗa ka yi riya kenan. Kaga ba ka kai labari ba, ko ka yi alfahari, ba alfahari da ibada. To kaga duk mai yin haka to dama akwai alaman tambaya a kansa. Kuma yau da haka suka ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce ba mai shiga aljanna sai Yahudawa, inji Yahudu. Nasara suka ce ba mai shiga aljanna sai nasara. To haka yana zaka bibi yan bidiya suna cikin bidiyoyi, amma kuma wai in baka bi wannan hanyar sun ba, ba za ka shiga aljanna ba. Yahudu in baka zama ba Yahudu ba ka shiga aljanna ba. Nasara in baka zama Kirista ba za ka shiga aljanna ba, sai ka ce Allah uku ne sannan ka shiga, ko Annabi Isa dan Allah ne sannan ka shiga aljanna. Haka suka faɗa. To shine wannan mutum yana cikin dumu-dumu cikin sabon Allah, amma kuma yana ganin cewa wai shine akan daidai. Baya kan shiriya, amma yana ganin kuma shine me, shine akan shiriya. To wannan shine wanda Allah ya batarwa basira kenan, wanda shi ɗaya riga ya gama da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya musu raddi ya ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan burin ku kenan, amma ku kawo hujja inda gaske kuke. Babu hujja. Mai karantar da hadisan manzo sama dare da rana, mai bin sunnar manzo sama duk abin da zai sai ya tabbata a sunnansa zai yi. Wai shi maƙiyin manzon Allah ne, sai wanda shi tatsuniyoyi yake a wurin karatuttukansa, da wasu labarai wanda ba su inganta ba, da bayanin falalan malaminsa kawai da waliyansa su yake yi, da bidiyo'i, ba ruwansa da tafsirin alqur'ani a fahimta a yi aiki, ko sharhin hadisan manzon sama a yi aiki da shi. A'a, duk wannan ba shine a gabansa ba, amma kuma shine masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda rudin shedan kawai. Ta ina zai zama haka? Haka Abubakar yayi ko Umar ko Usman, duk ba haka suka yi ba. To shi yasa Allah ya kalubalance su. In ka ce kana son Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ne kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka bi Allah, ai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine alama. To sannan kuma in ka lura su yan bidi'a galibi fa da'awan son manzon Allah suke, amma ba ka ji suna da'awan son Allah ba. Shi yasa aqidan su akwai matakin da zaka kai zaka iya zagin Allah. Eh, zaka iya. Zaka iya yi. Wallahi da baki na tabba da kunne na kai, don baki baya ji ko. Da kunne na na ji wani yana cewa Allah mugu ne, kar ka yadda da Allah, Allah mugu ne. Wai a hakan wai shi ya kai wani matsayi ne na imani na addini. Yana gaya muridansa. So kaga wannan shine wahayi, kaga shi Allah za a iya zagin sa a kwana lafiya, kuma sai a zo kuma a fake a ce ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai matsayin da zaka kai sabon Allah ma zaka iya yin sa baka damu ba, saboda kana istighfari ko makamancin wannan. Akwai matsayin da zaka kai la ilaha illallah ma ba za ka faɗe ta ba, ba za ka yi imanin Allah shi kaɗai ba ne, sai dai ka yi imanin kowa Allah ne, kowa Allah ne. Ma wahada alwahida min wahidin, ma wahada alwahida min wahidin idh kullu man wahadahu jahil. Duk wanda ya ce Allah shi kaɗai ne, to ma yayi inkarin Allah ne, sai dai ka ce kowa Allah ne, to shine ka yadda da Allah ne. Kai wa Allah shirka shine ka yadda da Allah. To ina magana son Allah? Ka zagi Allah ka ce kana son Allah. Mushrikai ba abin da suka yi ba kenan, suka zagi Allah ta'ala. To amma Allah ta'ala ya faɗa hadisi qudus ya ce ba wanda ya kai shi haƙuri. A zage ka, ya a zage shi, sannan kuma ya ni'imta wanda ya zage shi, ya ba shi lafiya. To qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kun ce Allah kuke so, to ku bi manzon Allah. Kenan kuna son, in kuna son manzon Allah sallallahu ku bi shi sau da kafa, ku bi sunnansa. Don manzon sa in ka saba masa fushi yake, Allah ma in ka saba masa zai fushi da kai. To ta yaya za a yi kuma ka kana saba masa ka ce kana son sa? Bai yiwa. To idan kai haka, yuhibbukumullah, Allah sai ya so ku. In ka bi manzon Allah sallama sai Allah ya so ka, saboda bin manzon Allah sama da kake yi. Kuma man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sama to ya bi Allah. Shikenan, tunda biyayya wa manzon sama biyayya wa ne wa Allah. Kuma son da kake wa Allah da yarda da kai da Allah shi zai sa ka yi wa manzon Allah sallama biyayya, kai masa da, don Allah ne ya ce a bi shi. Kaga Allah yana son a bi shi, sai ka bi shi. Amma wai dan bidiya da kunne na shekarun baya kusa da gidana akai wa'azi, ya ce wai idan ka yarda da Allah baka yarda da manzon Allah ba, Allah bai zai yarda da kai ba. Wannan gaskiya ne, ba ja ana. Sai ce amma idan ka yarda da manzon Allah ko baka yarda da Allah ba, Allah zai yarda da kai. Ka ji da Allah wani ma shi wa in dai ka yarda da manzon Allah ko baka yarda da Allah ba, Allah zai abin nan zai yarda da kai. Nan yana son ya nuna manzon sama ya fi Allah kenan ko? In ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, ka yarda da Allah da manzonsa, Allah zai yarda da kai. In ka yarda da manzon Allah, abin in ka yarda da manzon Allah ko baka yarda da Allah ba, Allah zai yarda da kai. So duk irin wayannan tatsuniyoyin su ake koya mutane, sai a cire musu son Allah a zukatansu, sai a sa musu son manzon Allah sallama, amma kuma da baki, shi ma ba a aikace ba, ba a bi sunnarsa sau da kafa ba. A'a, za a fake da wannan saboda akwai wani wanda ake so sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ake so, sai a fake da manzon Allah sallama, domin wanda kowane musulmi zai yadda cewa son manzon Allah sallallahu alaihi shine imani, shine addini. To sai a fake da wannan don a cusa maka son wani wanda shi kuma son sa din ba addini ba ne, ba imani ba ne, don shi din ma dumu dumu cikin bid'a yake, cikin bid'a yake. Amma kuma sai ka so shi fiye da yadda kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da shedan ya ci galba akan wasu. To in ka so Allah, Allah ta'ala zai so ka kuma zai gafarta maka zunubanka, sannan kuma zai yi maka rahama ranar alkiyama ya saka aljannarsa. Amma in baka so Allah ba, baka so manzo Allah ba, ba inda zaka je. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce, ya allazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Suratul Maida. Allah ta'ala ce, ya allazina amanu, ya ku wanda kai imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya juya wa addininsa baya, ma'ana ya yi ridda bar addinin musulunci, to ku sani fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ba za ku cutar da Allah da komai ba, da sannu Allah zai zo da wasu mutane yuhibbuhum, wanda Allah yake son su, wa yuhibbunahu, su kuma suke su ma suna son Allah, kuma azillatin alal mu'minin, wato wanda suke kaskan, masu nuna kaskanci da tawabu ga mu'minai, ba sa nuna mu'minai girman kai ko nuna isa. Sannan a izzatin alal kafirin, masu nuna izza ga kafirai, ba sa sassauta kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi, suna nan suna aiki don ci gaban addinin su, ko wani ya zarge su ba sa tsoron wannan zargin. Zalika fadlullahi man yasha. Wayannan siffofi mutum ya siffantu da su, falalan Allah ne Yu'tihi man yasha, yana ba wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yawan falala ne kuma masanin inda ya dace ya sa falalansa ne. To wannan fa alamomi ne na cewa kana son Allah idan kana yin su. Farko aka ce wanda ya bar addinin Allah, kaga shi ba a maganarsa, shi ka riga ya tafi an sallame shi. Aka ce Allah zai zo da wasu mutane daban waɗanda suke son Allah, waɗanda Allah yake son su suke son Allah. A sai idan kana son Allah ya soka ka so Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah na son su kuma su ma suna son Allah. Ai son da suke wa Allah ne yasa Allah yake son su. A to in kana gaba da mutum zai soka ne? Shi yasa kafirai suka zama makiya Allah, allazina ma la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya. To kace kar ku riƙe su masoya don su makiyan Allah ne, makiyan ku ne. To kenan son da suke wa Allah ne yasa Allah yake son su. Sannan abu na gaba, azillatin alal mu'minin, suna da tawazu ga mu'minai. Kuma dama daga cikin siffofin da zai sa Allah ya soka shine ka zama mai kankan da kai. Allah ba son mai girman kai. Shi yasa ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibri. Ko kwan zara ne girman kai ba ka shiga aljanna ba. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Saboda haka in kana da girman kai Allah baya son ka, amma in kana da kankan da kai Allah yana son ka. Shi yasa manzo sama ya ce man tawaba lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kansa don Allah to Allah yana ɗaukaka darajarsa, don Allah yana son sa. To Allah baya son jiji da kai da takama. A'a, wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala. So da haka karga dinga tafiya kana takama kana nuna isa kai wani ne kai waye, to Allah baya son ka. Automatically Allah baya son ka in kana haka. Allah yana son mai kankan da kai wanda bai da girman kai. Shi yasa manzo sama ya ce ai aljanna ma ta kawo kukanta da wutar jahannama gaban Allah. Aljanna ta ce ya Allah, me yasa ni ba mai shiga na sai masu tawazu raunana, du'afa'un nas. Wuta kuma ta ce ya Allah, me yasa ni sai masu girman kai ne suke shiga na? Sai Allah ta'ala sai ya ce mata, ke aljanna ta rahama ta ce ina tausaya wanda na ga dama da ke, ke kuma wuta azaba ta ne ina azabtar da wanda na ga dama da ke. To kaga girman kai yana sa Allah ya ƙi ka sai jefa ka a wutar jahannama. Kankan da kai yana sa Allah ya soka, ana kana ka mai da kanka mai rauni ko da kana da izzan, to sai a jefa ka aljanna don kana kai ba komai ne. To alamun da suke nuna Allah yana son mutum ya zama mai tawazu'u, mai kankan da kai ga muminai fa, amma ga muminai. Sannan kuma a izzatin alal kafirin, mai nuna izza ga kafirai. Shi izza yana tsakanin girman kai da walakanta kai ne. Shi ba ana nufi wai don kana da tawazu'u kuma sai zama baka da izza ba, a'a. Ko lokacin da zaka nuna kai wani ne amma a gaban maƙiyin Allah, a gaban kafuri, domin ba haka ba zai walakanta ka. Saboda haka izza tana ga Allah da manzonsa da kuma muminai. Saboda haka almu'minu la yuzallu, mu'mini ba ɗaukan kaskanci. Ba wani nufin wai ka je kai ta walakanta kanka wai shine wai ka zama mai tawazu ba. Duk inda kaga zaka ɗauki kaskanci ba da addini ba, addinin ka zai samu matsala, zaka ɗau kaskanci a matsayinka na musulmi mumini, to kar ka yadda da wannan kaskanci. Amma in kankan da kai zai sa addini ya ɗaukaka, wannan ba walakanta kai ba ne, yana sa addini ya ɗaukaka. Baka ɗaukan ka komai ba, mutane ko sun ɗauke ka wani abu, to wannan yana da kyau. Shine tawabu'u don Allah kenan tsakani da Allah. Amma in ba haka ba, to Allah ta'ala baya son ka je ka walakanta kanka, bai yadda ba. Ka je wajen kwaɗayi, ka je wajen abin nan inda zaka wa kafirai ma ka dinga kaskantar da kanka, kana nuna su masu matsayi ne. To musulunci bai yadda da wannan ba. In kai haka ka ɗaukaka kafirci, ka kaskantar da musulunci. Allah ta'ala bai yadda da wannan. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. To da ka mu'mini har abada su ne a sama. To shi yasa wani lokacin musulmi zaka ga wani lokacin zai daure fiska, ko ba shakka babu, wani lokacin zai riƙe ajinsa saboda izza da Allah ta'ala ba mumini. Don in babu ita kuma to zaka zama walakancecce kenan. Kamar yadda Jurjani yake cewa yaquluna li fi kan qibabun wa innama ra'aw rajulan am mawdi'u dhulli ahjama walau anna ahla al-ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi an-nufus la'uzzima walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atama'i hatta tajahama. Yace wani lokacin sai su ce wai ina da daure fiska, sai ce a'a, sun ga mutumin da in aurin kaskanci ne ba zai yadda ya ɗau kaskanci ba, sai za su ke ce mai wani lokacin ina da girman kai ko ina da daure fiska. A'a, tawazu'un yana da muhallinsa.
A muhallinsa in ka yi shi daidai, muminai bayin Allah wanda ya san mutuncinka, ya san mutuncin addininka. Amma wanda zai walakanta ka, to ta yaya za ka walakanta kanka kana matsayinka a musulmi? Ya ce to su wannan suka gani ni duk inda akwai kaskanci da kwaɗayi, to ni ina kame kaina, ina riƙe ajina. Shi yasa suke ce mini wai ai a kai ka cika wani ɗaɗɗaurewa ka je ce a ba haka ba ne, muhallin ɗaurewan ne nake ɗaɗɗaurewa. Yace da duk malamai za su kare mutuncinsu, ya ce wallahi da an girmama su an daraja su. Sai dai galibin su suna kaskantar da kansu, suna walakanta kansu, suna walakanta ilimin su, har ilimi ya zama baki kirin kaman gawayi. So da haka idan har baka zuwa wurin kwaɗayi ka kaskantar da kanka, wurin kwaɗayi ka ɗaure ka riƙe ajinka, wurin ko wanda ba kwaɗayi ba a ganka da tawazu'unka da komai tare da matsayinka, to haka ake so, haka Allah ta'ala yake so. Kuma sai kai daraja ma da kima a wajen mutane. To shi yasa Allah ta'ala ya ce ka zama mai kankan da kai ga mumine bayan Allah na gari, mai nuna izza ga ainihin kafirai. Kaga bai ce mai nuna girman kai ba, saboda girman kai kuma rawanin tsiya ne, wannan kuma kai kanka ma ka cuci kanka, kana ganin ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba ne. Amma izza kuma matsayinka ne ka dawo kansa, tawazu kuma kayi ƙasa daga matsayinka, walakanta kai kuma wannan ka mai da kanka banza, duk da kasancewanka musulmi, Allah ya daraja ka, yana son ka, ya baka imani, amma ka je ka walakanta kanka. To musulunci ba son wannan. So da haka wanda ya kamata dai ka dan sauke, ka dan sauka daga ajinka a wurinsa don tawazu, sai ka yi saboda Allah. Wanda kuma ya ka son ka dawo matsayinka da izzanka na mumini, ka tsaya a wajen, amma kar ka haye kuma ka zama mai girman kai. Ba kamar yadda suke cewa at-takabburu alal mutakabbiri sadaqa, wai girman kai ga mai girman kai sadaka ne, ba hadisi ba ne. Amma dai ka nuna masa matsayinsa, ko baka masa girman kan ba dai ka nuna masa matsayinsa. Ai akwai hanyoyi da zaka bi, ba sai ka yi masa girman kai ba, ka nuna masa bai isa ba. Kaga shi ma ladabtarwa ne ai. Wannan shine siffofin muminai. Wannan abin nan ka nuna kai ma wani ne ga kafirai. Sannan suna jihadi fi sabilillah, suna aiki don ɗaukaka addinin Allah, ko jihadi na takobi, ko jihadi na aiki da addinin da bayyana shi da ɗaukaka shi, ko jihadi na karantar da shi, ko na gyaran kai da sauransu, da ya haɗa sunnar manzala sallallahu alaihi, duk yana cikin jihadi, kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Yanzu duk ƙoƙarinka na kaga addinin Allah ya ci gaba, to wani ko yana ne yana zagin ka, wani ma musulmi ne amma zagin ka yake. To kar ka ji tsoron wannan. In ka ce za ka ji tsoron zargin mai zargi, ba za ka iya yin addinin ka daidai ba. Shi yasa shi addini ma sai da jarunta ake yin sa. Mutum ya gama zage zagen sa, kar ka tamka masa, ya gama duk zai gaji ya bari, kai ka ci gaba da abin da kake mai kyau. In kuma ka dawo ka ce kai kuma za ka dinga ramawa, to nan ma ka samu matsala. Eh, za ka dawo kana kare kanka ne, ba addinin kake karewa ba, kai din kuma ba kai ne addinin ba, kai ma mabiyin addinin ne. To sai ka yi watsi da mutum ya gama duk zarginsa ba a banza, kar ka ɗaga hankalinka akan ya zarge ka ko ya yi maka sharri ko wani abu, kai ka san saboda Allah kake yi. Idan mutum yana da wannan siffan, Allah ta'ala yana son sa. Shi yasa Allah ta ce wannan falalan Allah ce subhanahu wataala, wanda yake ba wanda ya ga dama. Allah mai yalwan falala ne kuma ya san wanda yake ba, ba kowa ne yake samun irin wayannan siffofin ba. Allah ya sa muna daga cikin su. A cikin suratu Muhammad Allah ta ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya ba kuka ce ba za ku yi addini ba, Allah ta'ala zai canja wasu mutanen ba ku ba, kuma ba za su kasance irin ku ba. In ka ka bauta Allah, Allah ya gaba da ku ya kawo wasu kuma. Saboda haka wanda za su bauta masa suke da irin waɗannan siffofin da muka faɗa. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi kenan sai an tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karmakallah, ga tambayoyinmu na yau kamar haka. Wannan mai tambaya bayan addu'o'i yake cewa, Malam, shin harabar masallaci yakan ansa sunan masallaci musamman ranar Juma'a? Idan na taho zan iya yin tahiyatul masjid a haraba kafin sallan Juma'a?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haraban masallaci yana ɗaukan matsayin masallaci idan sahu ya iso haraba. Idan sahu ya iso haraba, to shi ma duk da yake da masallaci. Saboda haka in sahu ya zo wajen, zaka iya na tahiyatul masjid a wajen. Tunda shi yasa ma juma'an ka ta inganta, saboda ya cika har sahu ya zo wajen, har kan hanya duk yana matsayin masallaci ne, amma da sharaɗi in sahu ya zo wajen. In sahu bai zo wajen ba, to masallaci shine masallaci, haraba kuma yana matsayinsa na haraba. Haka kan titi yana matsayinsa na kan titi. Na'am.
Na'am. Wannan malam yake cewa, malam a taimaka min da shawaran yadda zan haddace Alƙur'ani, kuma nakan aiki daga safe har yamma, amma ina sha'awan in haddace Ƙur'ani, ko akwai shawara?
Shi daga cikin hanyoyi na samun karatu akwai irshadu ustazin, wato shiryarwar malami, wato shawarwari da malami zai baka. Saboda haka idan zaka haddace Alƙur'ani, sai ka nemi malamin da yake haddatar da Alƙur'ani, wanda kaga ga ɗalibai a gabansa kuma wasu ma sun haddace, to shine zai gaya maka hanyoyin da ake bi wajen haddace Alƙur'ani, da irin yadda ya kamata ka ɗauki karatun, da yadda ya kamata kana bitansa, da gwargwadon abin da za ka ɗauka. Wannan kuma dole sai ya san ƙwaƙwalwanka yaya take ja, kowa da irin wani rabin shafi, wani shafi ɗaya zai iya haddace shi, wani fiye da shafi ma. To amma dai duka dai a dunƙule, himma da sidqun niyya tsakaninka da Allah, kana son ka haddace Alƙur'ani, kuma ka ba da himma, ka ba da rayuwanka wajen karatun, to wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske. Amma tsarin yadda ake yin abun, to shi malamin ka shi zai baka wannan tsari. Na'am.
Wannan malam yake cewa, malam, wani nau'in zobe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so ko kuma ya ƙi bai so, kuma a wani yatsa kuma a wani hannu ya kamata a saka?
Zoben da manzala sa suna sa zoben azurfa ne, na zinari an haramtawa maza su sa zoben zinari, sai dai na azurfa. Kuma zoben da maza suna ba so zoben ƙarfe, don bai da wani kima. Wasu malamai ma sun ce haramun ne sa zoben ƙarfe, amma dai zance mafi inganci bai zama haramun ba, tunda lokacin da wancan mutumin ya zo zai binne ya ce a aura masa wacce ta zo ta ba maza sama kanta, ai cewa iltamiz walau khatama min hadidi, ka je ka nemo ko da zoben ƙarfe ne, inda haramun ne bara a ce je nemo ba. Amma dai zoben ƙarfe ba da wani ado, amma zoben azurfa shine ake ado da shi, shine manzon sama ya sa. Sannan kuma wani hannu ya sa shi akwai saɓanin malamai, amma zance mafi inganci hannun hagu ne, a hannun hagu ya sa zoben sa. Sai dai hadisan da suke cewa ya sa zobbe da hannun dama, ma'ana ya riƙe zobben a hannun dama sai ya zura shi hannun hagu. Haka agogon ka ma ka riƙe shi da hannun dama sai ka ɗaura shi a hannun hagu, shi ne zancen da ya fi inganci. Duk da wasu sun ce hannun dama ne, suna kafa da hadisin yujibuhu tayamun, manzo Allah sama dama yana ƙayatar da shi. To ai ana nufin farawa da dama, in za a yi abu dama da hagu to yana farawa da dama kafin takalmi ko makamanci wannan. Amma in a guda hannu ɗaya za ka yi amfani da shi ko wuri ɗaya, wannan ko sai a duba manzo sama wanne ne ya sa, wanne ne ya yi. So zancen da ya fi inganci ni a wurina, hadisan duk sun zo suna da yawa, wasu za su nuna maka kaman dama ne, wasu kaman hagu ne. To tunda hadisan hagu sun tabbata, na dama sun tabbata, to na dama riƙe zobben ne da hannun dama sai a sa wa hannun hagu. Maimakon ka riƙe da hannun hagu ka sa wa dama zai zama bamburon. To haka shi ma agogo sai ka sa shi a hannun hagun ɗinka ka riƙe shi da ka ɗaure shi da hannun dama. Amma mutum ya ce daman zai sa, wannan fahimtansa ne, ba za ka ce masa don me sa, don ba matsala ne da malamai suka yi ijima'i a kanta ba. Yau akwai saɓanin malamai. Sannan a wani yatsa ya sa, zance ne fi inganci wannan yatsa ta biyu, yatsa ta daga ƴar ƙuri ƙaramar yatsa, to yatsa mai bi mata a nan ita ce binsar kenan. To wannan yatsan ne yasa yake sa zoben sa, amma duk sauran yatsun ma ya halatta in kana so ka sa, amma dai wannan yatsan ita tafi cancanta da zobe. Na'am.
Wannan malam yake cewa, shin malam, me matsayin wai a sunnance akwatin aure da kayan uba da uwa da na uwa ɗin nan da ake yi, wai me hukuncin wannan a sunna?
Abu ne mai kyau. A to ai sunna ta kwaɗe ta yi alheri ko? Ka kyautata. Ka kyautatawa ne, an baka ya, kai ma abin nan uwa ta baka ya, ta yadda ka auri yarta, baba ya baka, ba sai ka musu akwati akwati ba. In kana da hali ka sayo shadda bandur 10 ka ba wa baban, maman ka sayo turmi 10 da sauran ɗan abubuwa da zaka musu. In kana da hali duk abu ne mai kyau, kyautatawa ne.
Manzo sun ya ce man sana ilaikum al-ma'rufa fakafiyuhu, duk wanda ya maka alheri kai ma ka saka masa. To yanzu an maka alheri an baka ya, akwai abin da zaka biya su da shi ne? Sai ka dan kyautata musu. Me matsalan a ciki? Wannan ba bidiya ba ne, ina tabbatar muku. Yawa, aure al'ada na shigansa, kuma in al'ada bata saba wa shari'a ba, ba za a ture shi ba. Amma kawai dai abin da yasa ake son a dan sassauta, saboda idan kai kana yi da yawa wani ko bai da ƙarfin ya zama al'ada, to shi ma sai yayi wannan mai yawa din. Amma kuma galibin aure zaka ga kowa gurgudun halinsa ne, gurgudun abin da ake yi. To saboda haka su iyayen ya suna jin daɗin wannan abin da ake musu. Kai kuma ka zo kana cewa kar a yi, bidi'a ne ko wane ne, a ka kyauta musu ba. A baka shadda, kaga dama kana tunanin wace riga zaka sa ran ɗaurin aure, an kawo ma shadda yadi 10, an kawo maka hula, an kawo maka takalmi, an kawo maka turare da zaka fesa, shikenan ai. Ita ma kuma an kawo mata ɗan leshin guda ɗaya da atamfa da takalmi da sarƙa da ƴan kunne da kayan shafe-shafe ma duk an kaga ta futa saya, ta ci albarkacin ƴarta. To me matsala a ciki? Ah, su da suka baka ya, mafi tsadan abun da ɗan adam ya mallaka shine ɗa. Ai duk wanda ya baka ƴarsa ya gama maka komai, kuma ya amince da kai. To me za ka yi ka biya shi? So ba wani abun fada, amma in ba za ka iya ba, ba dole ba ne ko? Sai ka ce to ba zan iya ba, abin nan a ɗauke mini abin nan, me sunansa, kayan iyaye. Sai a ɗauke maka da kayan dangi duka. Amma in za ka iya ka yi ɗin yana da kyau, ai alheri ne. Me matsalan a ciki? Ba wani matsala. Kai ma kuma akwai abin da ake maka. Za a zo a maka abin nan, gado da katifa da shimfiɗin gado da kujeru da TV da kafet da sauransu. Bayan an maka wannan har a zo a yi wani abu wai me ake ce masa ne, faute ne ko fauɗe? Gara da Hausa, da Fulatanci kuma faute ko fauɗe. Saboda haka za a zo a ɗauko shi, a zo duk arewa dangi, su ma ba su yi ba ne? Su ma alheri ne suka yi. Kai ma don kai kayan dangi, me matsalan a ciki? Duk wayannan al'ada ne ake yi na aure wanda kuma bai saba shari'a ba. Dan toshin da ka bata al'ada ne, dan kayan lefe da kai duk al'ada ne. Wasu ƙasashe ba su san wani kayan lefe a yi akwati da kaya ba, sadaki kawai za a bayar, shikenan sai a ɗaura aure, shikenan sai ta zo maka emtin. Kuma kai za ka shirya ɗaki, kai komai da komai, kai za ka yi da gado da katifa da kujeru da komai. Ita za ta riko ‘yan gwalagwalenta kawai ta taho maka, kai za ka yi komai. Amma da ya ce sadaki kawai ɗin fa zai maka auren mata 10 ko 20 a ƙasar nan. Eh, domin sadakin riyal 150,000 yanzu a Saudiya nawa ne in ka buga ta kuɗin Najeriya? Kowace riyal 10,000 ma ka ɗauka miliyan 1 ne a canjin naira ɗari ɗari kenan ko? Yanzu nawa ne? To, akwai aiki. Yanzu riyal 10,000 ta kai miliyan 3 kenan? To ka ji miliyan 52 da dubu ɗari biyar. Miliyan 52 za ka bayar a Saudiya sadakin mata. Miliyan 52. Kuma ka zo kai za ka kama gida, kai za ka yi fonicin gidan gaba ɗayansa. Ita kawai za ta zo maka da ‘yar jakarta kawai, ‘yan gwalagwalenta kawai. Za kai ne za ka yi komai. To nawa za ka kashe kenan? Sannan ka zo ka yi biki. So in ana maganan wani tsadan aure ko a Najeriya, wannan ga wanda ba yawo ne. Allah wanda ba yawo ne. To dole don kayi kayan uwa da kayan uba sai me da kayan dangi? Me ne? Auren ka in ka sha wahala ma ka firke shi da muhimmanci. Ko ba haka ba ne? In aka ga ya zama arha ne ka same shi, shi yasa ake ta yawan saki ai, ake ta yawan saki. Saboda arha ake samun sa. Kamar yadda su ma iyaye, ɓangaren iyaye mata suke shan wahala, kai ma ka sha wahala. Za ka riƙe auren da abin nan da muhimmanci. Allah ya sa mu dace.
Malam, wannan yake cewa shin mutum Ahlus sunna zai iya cin gadon ɗan shi'a?
To da ɗan shi'a da sauran 'yan bidiyoyi, duk wanda bidiyansa bata fidda shi daga musulunci ba, to ɗan uwansa zai iya cin gadonsa. Amma ɗan shi'a yana wani abu da yake na shirka, to dama ba musulmi ba ne. Kamar misali ya ce Sayyidina Ali Allah ne. Akwai wayannan alawiyun ake ce musu, suna nan yanzu haka, akwai su a Syria da sauran wasu ƙasashe, sunan su alawiyun, masu bautawa Sayyidina Ali, 'yan shi'a ne kuma. Kaga wannan ba musulunci kwata-kwata, ba maganan ka ci gadonsa kuma ba zai ci gadon ka ba. Ko kuma gurabiyun, cewa mala'ika Jibril kuskure yayi ya kawo manzal sama wahayi saboda yayi kama da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ne annabin ba manzala sama ba. Kaga wayannan su ma ba musulmi ba ne. Sannan a cikin su akwai qaramida, akwai derus, Akwai abin nan Ismailiya, akwai Nusairiya. Dukkanin wayannan malamai sun ijma'i ba musulmi ba ne. To in irin su ne ba gado, in dan wanka yana irin wannan shi'an ba gado tsakaninka da shi kwata-kwata, babu gado. To amma wanda kawai shi ya tafi akan Sayyidina Ali shi ya kamata ya zama khalifa ba Sayyidina Abubakar ba, to wannan babu matsala, ba za ka fidda shi daga musulunci ba. Ko kuma ya aqidansa na zagin sahabbai ne, nan ma ba za ka ce ba musulmi ba ne, sai dai gurɓataccen musulmi ne mai mummunan aƙida. Domin ita shi musulunci ko da ya maka hukunci in kai kaza abu kaza za ka shiga wutar jahannama, ba fa yana nufin cewa ya fidda kai daga musuluncin ba ne. Don ai wutar in an shiga ana fita in dai musulmi ne. To saboda haka ya danganta da wace irin shi'a yake. Haka nan yan bid'a wanda yake cewa komi Allah ne, ko shi ma yana iya zama Allah. Kaga wannan ko in ya mutu ba za ka gaje shi ba, shi ma bai zai gaje ka ba, saboda ya fita daga musulunci gaba ɗaya. Amma in ƙananan ƙananan bidiyo yake wanda ba su kafurta mutum ba, ko da ya zama fasiki akwai gado tsakaninka da shi. Na'am.
Malam, wannan yake cewa shin ya halatta ne yarjejeniya da matata wurin ɗaura aure akan za ta ciyar da ni? Zan iya haka? Matan da zan aura.
Mijinta kenan go? Mijinta. Ya halatta. Ai shi ina tina wato wannan ka tina min wani abu ne ba tun lokacin ina karatu a jami'ar musulunci ta Madina shekara 20 da wani abu da ya shige. An taɓa tambaya na a Kaduna Street wannan tambaya, sai na ce bai halatta ba. Daga baya kuma sai na gane kuskure na yi. Haƙƙinta ne cewa a ciyar da ita, a shayar da ita, a mata tufafi. Haƙƙinta ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To tunda haƙƙinta ne sai ta ce ta ɗauke wannan haƙƙin, ta ɗauke maka shi. Ba matsala a shari'a. Ka aure ni, ni zan ciyar da kaina, in tufatar da kaina, in nema wa kaina wurin zama. Kawai kai ka zo ka wanke 10 ka tsoma 5. Ya halatta, amma fa ka sani ka zama mijinta. Shugabanci da ake samu na magidanta, to kai fa ba ka same shi ba. Domin Allah ta'ala cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza sarakuna ne akan matansu, su ne shugabanni. Me yasa? Bima faddala ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu, saboda ciyar da dukiyansu da suke. To kai baka ciyarwa, ta yaya zaka ce ka bata umarni da hani? Kaga zaka zama mijinta kenan ko? So auren ku yana nan, amma kuma ka sani baka da wani izza a gidanka, baka da wani izza. Gara dai ta baka ɗan jari ma watakila ka je kana nemowa da wannan riban ka zo kana riƙe ta, to kila wannan abin zai fi sauƙi. Idan har Allah ta'ala ya albarkaci kasuwancin ka, duran da ta ɓata maka rai sai ka mayar mata da jarinta, dama riban ma ya jawo maka jari, ka dan mayar mata da ƴan kuɗaɗenta. Amma a cewa komi ita za ta yi maka komi, wallahi ƴaƴanka ma sai sun fi ƙarfinka. Don ni na ga irin wannan, ƴaƴanka uwarsu za su yi biyayya ba kai ba, saboda kuɗin makaranta su ne, abincin suna buƙata su ne, magani uwar ne, komi uwar ne. Kai kan ka zama honko kawai a gida, kai kanka ma kana buƙata a wajen uwar. To sai ƴaƴan ya zama na sun tattara haƙƙin ka ɗin, girman kan gaba ɗaya sun haɗa wa uwar, uwar ita ce komai. Kai kan baka da wani izza ko wani abu ko wata barazana na kasancewanka baba. So ba za a ba mutum a babin shawara kar ka yadda da haka, a babin shawara. Amma idan aka yi ba za a ce an aikata haramun ba, domin haƙƙinta ne ta sarayar ta ce za ta yi maka. Na'am.
Malam, wannan ke tambaya dangane da mafi yawan kwanakin shayarwa da kuma mafi ƙarancin lokaci na shayarwa.
Ita shari'a dai ta ba da mafi yawancin kwanakin shayarwa, amma ba ta ba da mafi ƙaranci ba. Ta ce abin nan wa fisaluhu fi amain wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Masu sha mata da suke shayar da 'ya'yansu da su iya shayar da su shekara 2 ga wanda take son ta cika shayarwa. Yaya yaron a cikin wasu shekara 2 ne, ma'ana ya iya shekara 2 ya halatta a shayar da yaro har zuwa shekara 2, amma haramun ne a wuce shekara 2. Malamai sun yi jima'i akan wannan. To amma menene mafi ƙarancin kwanakin shayarwa? Bai da shi. Zance mafi inganci gwargwadon kawai ƙarfin yaron. Yaro in baya cin abinci, bai fara cin abinci ba, to ba abin da yake buƙata kamar nonon mahaifiyarsa.
To da haka zai ci gaba da sha, nan dole ki shayar da shi. In ba ta shayar ba ko an rabu ma aka ce a nemi wata a biya ta ta shayar da yaro. To amma akwai watanni da in an yi su yaro yake iya cin abinci, kamar a ce ya kai wata 6 ko wata 7. To daga wannan lokacin in kin ga dama za ki yaye ɗanki in dai yana iya cin abinci. Saboda a lokacin kuma abincin ya fi nonon tasiri a jikin yaro, amma a watannin farko-farko kuma nonon shi ya fi tasiri. To saboda haka ko wata 6 ne in dai yaron yana cin abinci ya halatta a yaye shi. Wata 7 ya halatta a yaye shi, ma'ana 6 zuwa 7 shine mafi karanci. A fara masa da kunu sai a ga in ya fara cin abinci shikenan. Wani yaron wayonsa sai kaga a wata 6 ma har abinci yana ci, wani kuma sai dai kunu, sai an je wata 7 ne zai fara cin abinci. Kun ga gwargwadon yaron kenan. To wata 7 dai ni ina ganin babu matsala don an yaye yaro. Kuma a ƙasashen Turai akwai ƙasan da na sani ba a shayar da yaro sama da wata 7, iya wata 7 kawai. Shikenan an yaye shi, sai dai a ci gaba da bashi madara da abin nan da sauransu. Kuma ko da a ce irin ƙasashen Larabawa da ake haihuwa shekara-shekara, duk shekara matarka ta haihu, to kaga lokacin da yaro ya kai wata 7 ai ciki ya girma kenan sosai. To galibi za su nemi su yaye shi domin su huta. To amma ya danganta dai da lafiyan yaro. Kuma a shari'a ba a son ka cika shekara 2, ya zama dai daga wata 21 nan yayi baya, tunda cikinsa an yi wata 7, wata 9, to shayar da shi kuma kar ka wuce shekara 21, saboda wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Na'am, afwan, wata nawa? Wata 21. Saboda da ɗaukan cikinsa da yayi shi Allah ta ce wata 30, in ka cire wata 9 na ciki kaga wata 21 zai rage. To kar ka wuce wata 21, haka aka fi so in ji Abdullahi bin Abbas. Amma in ka wuce ya halatta, amma galibi in an wuce bai cika wayo ba ne yaro, bai cika yin wayo ba in an shayar da shi nono bayan yayi wayo da yawa. Na'am.
Na'am. Sai na ƙarshe, Malam yake cewa menene mafi ƙarancin nisan da zai sa mutum ya ƙasaru, da kuma wasu sabuba suke sa a haɗa sallan da ya halatta a haɗa su a halin zaman gida?
Shi ƙasaru dai zance mafi inganci kawai in tafiya ta kai a ce mata tafiya to za ka yi ƙasaru. Amma cewa mil 48 ko kilomita 88, wannan duka dai hasashe ne, ba hasashe ba ne, ƙiyasi ne za a ce, ko kuma dai ishtihadi ne, afuwan, ishtihadi ne. Saboda haka manzo sama ya yi tafiye-tafiyensa har ya bar duniya ba tafiyan da ba a ƙasaru. Saboda haka in dai tafiya ne sunanta ƙasaru ne. Amma in unguwa ce ko bayan gari, bari je gona, bari je bayan gari, garin bai wuce bayan gari ba, to wannan ba a masa ƙasaru. In ka zo gida za a ce wane yana ina, ya yi tafiya, to kai ƙasaru.